Jiya jiya nan nake jin ɗan gungu, tsohon ɗan izala, ɗan gungu, Usman ɗan gungu, tsohon ɗan izala Kaduna, jiya jiya nake ga bidiyon sa yake cewa ƴan hadisi, ƴan Buhari da Muslim yana kiransu kafirai, ƴan littafi kafirai. Gashi na bayyana ƴan littafi, ƴan Buhari, ƴan Muslim, ƴan Tirmizi, ƴan fiqh, ya ce wannan duk kafirai ne. Sai dai kawai kai ibada yadda kaga dama, Qur'ani zalla. Ana batar da mutane. Wannan in a Saudi Arabia ne, yanka wuyan kafiri da su yi. Wala yanka wuyan kafiri da yi. Wato Saudi Arabia su ne suke kan bata asalin da manzo Allah yake, kai da kake Kaduna kai ne shirye ko? Kututun addini Makka, Madina, wanda manzo Allah ya ce imani zai yawo cikin duniya, zai fita yayi yawo, yayi yawo, ya gama yawonsa ya dawo ya shiga cikin Madina, ya zauna a Madina. Kamar yadda macijiya za ta fita daga raminta, daga raminsa ya je yayi yawo, yayi yawo, in ya ci abinci ya zo shiga rami. Haka manzo Allah ya ce, haka tauhidi, haka imani zai yawo a duniya, ya gama yawonsa ya dawo ya koma Madina. Yace Dujal bai shiga Makka, Dujal bai shiga Madina, amma a wajen su dan gungu Makka ba musulmi ba ne, mutanen Makka ba musulmi ba ne, wajen ƴan mai tatsi ne. Ƴan mai tatsi ne ba, a wajen ƴan mai tatsi ne Makka ba wuri ne na shirya ba, kuma har suna zuwa aikin haji. Na taba mun taba karo da shi dan gungun a Makka, har yana alfahari wai Abacha ne biya masa. Baki da baki yake ga min, yana alfahari Abacha ne biya masa. Ka je ka yi aikin banza, ka dawo aikin banza. Wanda bai da hadisi ba kafiri ne. Kafiri ne. Kuma shine asalin bata addini. Ka ce ba hadisi, ka ce kenan a kowa abin da ya ga dama. Manzon Allah ba dama shi yayi sharhin aya ya ce ga abin da take so, babu. Su ƴan mai tatsina su ne za su yi almajiransu, su ne. Amma manzon Allah ya ce aqimu salata, ya faɗi adadin sallah, ya faɗi siffanta, ya faɗi kaifiya, wannan duk sun hana shi. In an ce qala rasulullah, ce qala kato dai. Kato ne ya ce, manzo Allah bai ce komai ba, ya zo ne kawai jefa mana Qur'ani muka ce ya tafi abunsa. Amma a wajen kafirai ƴan mai tatsi ne. Amma wajen musulmi sun yarda manzo Allah yayi bayanin hadisi. Wa nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Manzo Allah yayi bayani filla filla yadda ake azumi da adadinsa, da lokacin da za a ɗauka, da lokacin da za a sha, da kaifiya, da abubuwan da aka nisanta, duk manzo Allah ya faɗa. Aikin haji manzo Allah ya faɗa, da farko yadda aka ɗauka, da adadin aka ajiye, da adadin jifa, da adadin Mina, da adadin Muzdalifa, da Arfa, da dawafin wada'i, dawaful qudumi, sa'ayi, duk manzo Allah ya yi bayani filla. Zakka haka, Allah ce wa aqimu salata wa atu zakata, ku tsaya da sallah, ku ba da zakka. Amma zakkan Allah bai faɗi nawa da ku bayar ba. Sai ya kai nawa ne zaka fara zakka, Allah bai faɗa ba. Kuma in ya kai din ma nawa zaka cire, Allah bai faɗa ba. Kuma nau'in da ake yin zakka da su Allah bai faɗa ba. Duk waye faɗa? Manzon Allah ne. Kuma su sun kafirce wa manzon Allah, sun ce manzon Allah shi ba dai bayani ba, su ne masu bayani, ƴan mai tatsi ne, kafirai, kafirai azzalumai, sun hana manzon Allah bayani, su suna yi. Batattu. In banda Najeriya ba gwamnatin musulunci, waɗannan kafirai a bar su su batar da mutane, wai har suna gina makaranta a fili a Katsina, ga suna gina makaranta za su bar da 'ya'yan mutane. Ayin gwamnatin Katsina ma bata hana su ba, Allah wadaranta. Yanzu da wani ne ya zo wani ya fito da wani abun da zai bata siyasar su, da yanzu an kai shi kurkuku. Amma an taba Allah ba ruwan su, an taba addini ba ruwan su, an taba sunna ba. Duk yawanci gwamnatocin arewa na haka suke. In kaga wani yana jijiyan wuya an taba, ya ga an taba siyasa za a kada shi a zaɓe. To nan tunan da lakara maka shari'a ce kurkuku. Amma in ka zagi Allah ba ruwan su, in ka zagi annabi ba ruwan su, in ka bata musulunci ba ruwan su. Haka suke. Ga makarantar nan. Kuma ana ta tallanta, a ji a saka 'ya'yan mutane, a saka 'ya'yan mutane kuma da su kafirai ko a mai da su masu gaba da sunna, masu gaba da littattafan fiqihu, masu nuna yadda ake alola, yadda ake tsarki, duk aka saka su. Kuma gwamnati tana kallo. Ba haka aka bar mai tasinan ba, har yayi ƙarfi ya tara gardawan ƙasar da suka dinga kashe mutane a Kano da kyar. Kwana nawa aka ana yi da tankan yaƙi da ke tukuna aka gama. Innocent people nawa aka kashe a Kano? Mu fa da wayen mu aka yi wannan abu, da wayen mu aka yi wannan mai tatsini, da wayen mu a ƴan awaki mutane nawa aka kashe, mutane nawa ne aka ɗebe su da yansu aka je aka sha jinin su, wai yanzu kuma sun sake dawowa har suna da bakin magana. Allah ya sauwaka, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu.